الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shine dace da 14 ga watan Mayu, shekara ta 2020. Muna darasi na 24 a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Nigeria, a matsayin wato karatu live wanda ake ɗauka ana yadawa ta hanyar kafafen yada labarai. Kamar yadda muka saba, insha Allah ta'ala akwai tambayoyi da za mu amsa. Za mu tashi ne aya ta 66 a cikin Suratul Anbiya. Ga tambayoyinmu kamar haka ta hanyar Facebook. Wannan ya ce, malam, mutum ne yana da mata biyu, ya tafi yawon nema, cirani kenan, na tsawon wata 3 bai dawo ba, bai yi aike ba. Ganin haka matansa suka tafi gidajen iyayensu har tsawon watanni 6. Wannan bawan Allah dai bai dawo ba, bai kuma yi aike ba. Menene hukuncin wannan aure? Kamar yadda kuka gani, mutum ne yana da matan shi, ya tafi nema, ya ɗebi watanni bai dawo ba, ya ƙara ya yi watanni 3 bai yi aike ba, bai dawo ba, ya kuma ƙara wata 6 kuma ba labari, ba taro ba sisi, kuma bai dawo ba. Mai hukuncin aure? Aure dai yana nan. In dai aure ne yana nan, ba abin da ya samu aure, illa iyaka wannan mutumi bai kyauta ba ƙwarai da gaske, ya yi zalunci. In har yana nan lafiya kalau, ba mutuwa ya yi ba, ba ciwo ne ya same shi ba, ba wani kuncin rayuwa ba. Wannan yana nuna mana a wato irin ɗabi'a da Malam Bahaushe yake da shi na rashin kulawa da iyalinsa. Shi yasa ake zagin mu, ake cewa ba ma riƙe mata da kyau, ba ma mutunta aure. Kuna jawo mana zagi da hantara daga bakin makiya. Kuma galiban bincike ya tabbatar da da yawa-yawan Hausa Fulani suna da irin wannan ɗabi'a. Mutum ya zo ya auri mace, ya kama hanya ya tafiyarsa. Kaga wannan ba ma fa mata ɗaya ba, mata ne ma da yawa, ba mata ɗaya ba, mata da yawa. Ka tafi ka bar su babu ci, babu sha, ba waya. Kenan wannan yana nuna ko waya ma baya buguwa. Wannan haramun ne, ya yi zalunci, ya cutar. Kuma hakkin ciyar wannan na waɗannan watanni ga baki ɗaya yana kansa. Idan bashi suka ci, suka ci da kansu, sai ya biya. Idan wani ne ya ciyar da su a matsayin aro ya bashi, sai ya biya. In kuma wani ya taimaka masa, to Allah saka da alkhairi. Ba a cewa babu aure sai an je wajen alkali. A ka'ida a shari'a ba wanda yake kashe auren wani sai alkali. Malami mai wa'azi mai karantarwa baya kashe aure, sai a tafi wajen alkali, a je kotu. Shi kuma alkali akwai dokoki da zai shimfiɗa da tambayoyi da zai yi da wata mudda, lokaci da zai bayar na a nemo wannan mutumi, ko kuma idan har ya kai wannan adadin lokaci bai dawo ba, to shikenan alkali yana dama ya iya cewa ya kashe auren, sai ya bata takarda, kuma za ta iya zuwa ta sai ta sake sabon aure da wannan takarda da alkali ya bata. To amma kamar yadda na muku bayani, wannan wani abu ne da ya shafi wato alkalai, kuma kotu ce take iya yi, musamman kotun shari'ar musulunci.
Waɗanda suke kula da harkoki na larurorin aure, wanda galiban alhamdulillah kotunanmu na nan arewa suna kula da waɗannan, kuma alƙalan suna ƙoƙari akan abin da ya shafi harkoki ne na wato zamantakewa na zaman aure, sukan ƙoƙarin kamanta daidai. So idan har wannan matsalar tana nan, ina ba da shawara, tunda ya kai wata 9, don ya yi wata 3 bai yi wa ake ba, an je sun koma gida wata 6, ya yi wata 9 ba labarinsa, to ku tafi wajen alƙali. Shi kuma shine zai ba da fatawar ya kamata a yi, ko ya kashe auren ko kuma ya ba da lokaci a jira. Allah ganar da mu. Mai tambaya ta biyu shi ma dai ta hanyar Facebook ne. A wannan yake cewa tun lokacin da ya yi aure shekara 3 yake fuskantar matsalar karayar tattalin arziki. Ya ce sun taɓa rabuwa da matar tasa sau biyu. Duk lokacin da suka rabu sai wato komai ya dawo daidai. Da ya maido da matar kuma gidansa, sai kuma al'amura su daɗa lalacewa, su koma gidan jiya. Malam, menene mafita? To, na farko dai shi arziki, bayan da shi da kuma ƙwace shi ko karanta shi, Allahu yabsutu rizqa, wato Allah shine yake shimfiɗa arziki kuma shi ke tauye shi. Mu yadda cewa mace ba ita ne take baka dukiya ko ta hana ka ba, Allah ne yake bayarwa kuma Allah ne yake hanawa. Abu na biyu, akwai ibtila'i, akwai jarrabawa. Zai iya yiwa watakila wato coincidence ne, ana samun dacewa ne, lokacin da ka dawo da ita ɗin sai kuma a samu wato matsala akan harkar dukiyarka da harkar kasuwancinka. Kwatsam yakan iya faruwa haka. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali, zai iya yiwuwa watakila kana raye da mahaifinka, Allah bai baka arziki ba, bai baka dukiya ba. Babanka yana mutuwa kawai sai kuma ƙofa arziki ta buɗe ma. To yanzu nan zaka ce dan saboda ubanka ne yana raye shine sababin tauye maka dukiya? Ba za ka faɗi haka ba. Ina fatan kuna fahimta. Haka kuma zai iya yiwuwa mutum da yana cikin talauci da rashi, yana yin aure sai kaga Allah ya buɗe masa hanyar samu, ya yi arziki. Shikenan sai ka ce wannan matar ita ta zo da arzikin? Ba za ka faɗa haka ba. To zai iya yiwuwa kuma mutum yana tare da matarsa ya samu matsalar tattalin arziki. Mumkin, zai iya yiwuwa, is common, yana iya faruwa. To bai kamata kai tsaye mutum ya ce matar ce ta ɗora masa ba da sauransu. To a wannan babi kenan. Ina so wannan a babi na aƙida mutum ya yadda cewa Allah ne ke bayarwa, Allah ne yake hanawa. Akwai kuma shi'umci, ana samun mace shi'uma kamar yadda malamai sun yi bayani, kuma ya tabbata a sunna akwai abin da ake ce da shi shi'umci din. Wani zaka ga a tattare da shi ne akwai wannan mushkila din, yana iya faruwa. Amma ni ina baka shawarar wato kar ka yi saurin yanke hukunci cewa matarka ce sababin karyewar tattalin arzikinka. Samu wani malami na sunna da yake kusa da kai, mai fahimta, mai karatu, ka je ka yi masa bayanin yanayin harkar kasuwarka da yanayin harkar mu'amalarka ta arziki, sannan kuma me yake faruwa lokacin da ka dawo da ita. A'a, mace ce mai yawan bani bani, a'a, watakila kana kashe mata kuɗi da yawa ne, a'a, ya aka yi da sauransu, a'a, ko tana maka sata ne, ba mu sani ba. Kuma yanzu ba mu san irin ƙarfin jarinka ba. Ina fata ana fahimta. To ka samu malamin ka zauna da shi, sai ka yi masa bayani dalla dalla, zai iya yi maka bayani. Na yadda akwai wato ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah yana faɗa ana iya samun shi'umci a tattare da mace, ma'ana sai ka ga ta dalilin sababinta wani abu yana iya faruwa. To amma ba kai tsaye ake bada fatawa a ce wai da mutum ya ga larura ga iyalinsa ko sababin iyalinsa ya ce ita ce ba. Kar a je aka kashe aure da yawa. Idan kuma a nan Kano kake, insha Allah idan an sha ruwa an daina lockdown, to sai ka zo sai mu tattauna insha Allah ta'ala, sai a mu ga amsar da ta dace a baka. Allah ya gane da shi. Ma wannan tambayar daga Facebook ne, ya ce assalamu alaikum, mutum ne ya zo iske wasu suna jam'i, to malam zai tura liman gaba ne kuma mamu ko kuma mamu zai janyo baya? Wane ne a Ba ni sunan shi, wane ne ya fi dacewa da sauransu. Asali ita sallah, in ka lura, ai liman ne yake fara tsayawa. Asali sallah ba liman ne yake farawa? To waye yake zuwa jona masa? Mamu. So mamu ne ya kamata ya yi gaba ko ya baya, ya baya. Shi liman yana tsaye a inda yake, duk da cewa duk wanda aka yi fa sallah bata ɓaci ba, amma tun da dama liman yana tsaye a inda yake, shi ai asali liman yana wurinsa, haka ne? Da haka mamu shi ya zo sai ya jona masa. To sai wani mamun ya ƙara zuwa, to kaga su ya kamata su yi mai su yi sahu. Wannan motsin kuma baya cikin motsin da yake ɓata sallah. To kaddara ma mamun bai yi motsi ba, liman din ne ya ƙara gaba, wannan duk ba laifi ba ne. Wataƙila a bayan mamun babu fili, a gaban liman din ne ake da fili, wannan duk ba laifi ba ne, kuma sallah ba ta ɓaci da shi ba. Amma dai mamun ya kamata su yi sahu a bayan liman, shine asali. Wannan ma shi ma ta hanyar Facebook ne, ya ce: "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka lafiya da arziki. Shin akwai zakka a cikin kuɗin da ma'aikacin gwamnati ke tarawa a banki domin sayan gida, saboda kuɗin sun kai rubu'i dinar kuma sun shekara a cikin account?" Masha Allah. To Allah saka maka da alkhairi, dan uwa mai tambaya Muhammad Lawan. Rubu'i dinar ai ba shine nisabin zakka ba, ba shine nisabin zakka ba. Nisabin zakka sai ya kai naira miliyan 1 da kusan dubu, in ban manta ba, 100,000 da wani abu haka. 1,100,000 da wani abu shine nisabin zakka, kuma sai in kuɗin sun shekara. Babu ruwan shari'a da kuɗin ma'aikacin gwamnati ne, kuɗin manomi ne, ko kuɗin ɗan kasuwa ne, ko kuɗin ɗalibi ne, ko kuɗin yaro ne, ko kuɗin babba ne. Ita zakka an zo ba a duban wannan, ba ruwan wai kuɗin salary. Kawai kuɗi asali sun kai wato tamamul haul, sun shekara a ajiye. Ba a cire wa kuɗi zakka sai sun shekara cif. Na biyu, sai in adadin kuɗin ya kai adadin da za a cire zakka. Duk wanda bai mallaki miliyan 1 da dubu ɗari da kaza ba a dai nisabin bana, to babu zakka a kansa. Amma duk wanda yake da miliyan 1 da dubu ɗari kaza, to wannan kuɗin nasa to sun wato cancanci a cire musu zakka, ko sun wajaba a cire musu zakka. Ya zamanto mallakarsa ce, ba wai tarayya, watakila kuɗin ajiya ne ba kudinsa ba, a watakila bashi ne aka bashi, a watakila kuɗin amana ne, a'a, mulkan kamilan, ya mallake su, sun shekara, sun kai nisabi, shikenan sai ya cire musu zakka. Nawa zai cire? Ba wahala wa zakkar kuɗi, zai kasa su kashi 40, kashi 40 sai cire kashi ɗaya, shine hakkin Allah. Idan baka gane ba, idan yana da naira miliyan 40, to kuɗin zakarsa naira miliyan 1 tak. In miliyan 1 yake da 250,000, to sai buga shi a calculator, divide by 40, to kashi ɗayan nan shine kuɗin zakka. A shekara kuma sau ɗaya ake cirewa. Ana ba da zakka in advance, ya halatta. Lokacin cire ta bai yi ba, ka cire. In lokacin ya yi, shikenan ka gama. Ana iya ma ba da zakkar baɗi, kamar misalin musulunci yana buƙatar kuɗinka, za a yi wani aikin Allah, sai a ce ka bayar da zakkanka na baɗi, sai a yi aikin Allah da wannan zakkar. In baɗin ta zo shikenan, ba sai ka biya ba, sai dai kawai a yi maka lissafi. So wannan shine. Dan uwa da kace rubu'i dinar, rubu'i dinar ba shine nisabin zakka ba. Rubu'i dinar shine nisabin sadaki wanda ake ba da sadaki. Shi kuma na jin bai wuce 10,000 ba kenan, 10,000 ne haka in ban manta ba, insha Allah. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce idan mace ta ce sadakinta a koya mata karatun Alkur'ani, shin za a koya mata ne kafin a daura auren ko sai an yi auren?
Kuma ana buƙatar shaidu wajen koyarwan. Allah ya yi ma iyalan karama, amin summa amin. Na'am, ya halatta. As-sadaqu bil manafi' kenan ake cewa a bisa zance daga cikin maganganun malamai. As-sadaqu bil manafi', mutum ya ba da wani abu na amfani a matsayin sadaki. Inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj, fa in atmamta asharan fa min indik, wa ma uridu an ashqa alayk, kamar yadda Qur'ani ya kawo. Duk da wasu suna ganin kamar shar'u man qablana ne, amma dai zance mafi inganci malamai sun jayar da ya halatta a ba da sadaq bil manafi'. Kamar misalin watakila wani zai auri yarka, ka ce sadakin yarka akwai wato wani itacenka da kake da shi tirela guda, ya zo ya maka faskarensa, ya sunkuya da kansa, ya ɗauki gatari ya faskare maka shi. Ko kuma kana da wata katuwar gonarka a gari kaza, hekta kaza, to sadakin yarka shine ya nome maka wannan gona, ya sa mata taki, ya gama mata hidima, ya kawo maka amfani gida. In ya ga dama zai aure yarka tunda tana da tsada, ya aure ta haka, ko ba ka ba ne ba? Ko kuma ka ce sadakin yarka ya zo ya zama yaronka a kasuwa shekara 20, sai ya yadda ya zo ita ma hidima yaronka a kasuwa, shine sadakin yar. Dole shine as-sadaqu bil manafi', as-sadaqu bil manafi'. Ko kuma ka ce ya koya mata kaza, ko ya zo ‘ya'yanka ya koya musu lissafi, ko ya koya musu turanci, ko ya koya musu addini na shekara kaza ko na wata kaza, inda kai da yarjejeniya da shi. Ba kuɗi ne kaɗai sadaki ba, ana iya ba da waɗannan abubuwan a matsayin wato sadaki. To wannan an ce za a ba shi yarinya, sadakinta shine koya mata karatun Ƙur'ani, kamar yadda wato Annabi ya ba da aure da sadakin wato Ƙur'ani. Wani bawan Allah ya zo zai aure, aka ce kawo sadaki, ya ce bai da shi, amma fa yana son aure. Aka ce je ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarfe. Ya je ya fafato, bai samu ba. Zobe fa kawai cikin sahabbai ya je bubugu duk bai samu ba. Bai da komai a duniya, bai mallaki komai ba, kuma gashi ya kai gabar zai yi aure, yana kuma buƙatar aure. Ka san shi lamarin aure daban ne, ba in lokacin sai zo ba matsala ce wai ta kana da kuɗi ko baka da kuɗi ba. Shi kawai yanda ka san wato kankana ne, in lokacin ta yi sai ta nuna. An gane ko? Yawwa, to mutum yakan kai munzalin yana buƙatar aure, ko namiji ko namiji, ko da kuɗi ko ba kuɗi, in dai isa aure ne dai sun isa aure. To sai kuma matsalar kuɗi. To wannan kuma kaga rayuwa da gobe ita za ta yi maka seti. Duk wanda bai da kuɗi ya tunkari aure, to zai gane kuransa da kanka, sai ka yarhar ka zubar, musamman irin wannan zamani. To su a lokacin su Annabi ya musu tarbiya, rayuwa mai sauƙi. Ya zo yana so zai yi aure, kullum sai ya fita yake nemo abin da zai ci, amma fa zai aure, shari'a ba ta hana shi ba. To ka kawo sadaki, tunda ba aure sai da sadaki. Sai ce wallahi bai da shi. Ya je fafato, ya ce ba da shi. Annabi ya ce to ka haddace Qur'ani? Ya ce na haddace wasu surori, su Shamsi, su Laili, su Alam Nashara, su kaza da kaza. Ya ce su na iya. Hal ma'aka shay'un min alquran? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai Annabi ya ce zawwajtukaha bima ma'aka min alquran. A wata riwayar mallaktukaha bima ma'aka min alquran, na mallaka maka ita ko na aura maka ita ko ankahtukaha, na auren maka ita bima ma'aka min alquran, da abin da ke tattare da kai na alqurani. Shikenan kawai dare yayi, aka je aka masa guda, aka kai masa amaryarsa. Sadakinta shine ya zauna da ita a gida ya ta biya mata karatun Qur'ani. To Allah ya sa iyaye su ji wannan hadisi su fara aiki da shi a wannan ƙasa tamu. Da an sauƙaƙa wa samari, wallahi wannan kuncin da ake ciki ƙwarai da gaske. Wallahi in ka da ciyar wa shamsin ka da wallailin ka da izazul ɗinka, kaga baka da kuɗi, kawai a baka yarinya gangariya ka shigar da ita gida kai ta biya mata karatu, kaga sai rayuwa ta albarka, al'amura su yi daɗi. To amma an kuntata shi yasa abubuwan suke ta wahala. Muna fatan Allah ya sauƙaƙa mana, Allah kuma ya yassare mana, Allah ba mu dacewa. Insha Allah ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirin Qur'ani mai girma, aya ta 66 a cikin Suratul Anbiya. Idan ba ku manta ba, muna cikin wato kissar Annabi Ibrahim ne da shi da mutanensa, da ya tarar da su suna bautar gumaka, ya je ya rugurguje waɗannan gumaka, ya sassare su, ya rataya wa ɗaya abin duka.
A babban su kenan. Suka zo suna tambaya waye wannan aiki, aka ce an ji labarin wani mutum sunansa Ibrahim, wato yana aibanta su, aka ce aje a kawo shi. To a jiya dai an ɗauko Annabi Ibrahim an kawo shi. A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ka aikata haka ga allolinmu ya kai Ibrahim? Sai ce qala bal fa'alahu kabirum hadha fasalu min kanu yantiqun. A babban su za ku tambaya, wannan babban shi yayi gagatari a wuyansa nan, amma ku tambaye su idan har suna magana. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Na'am, da mutashinam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Shikenan, da ya tambaye su, ya ce su tambaye su, sai suka dawo a junansu. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Sai suka fara zargin kawukansu, ya ce ai ku ne azzalimai, ku mana wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wannan, kamar yadda muka yi bayani. Abu na biyu, sai kuma Alkur'ani ya sawwara mana halin su bayan sun kasance suna zargin kawukansu. Sun manuki su ala ru'usihim, sai suka yi nakasu. In an ce nakasu, suka sunkuye kawukansu, suka yi shiru haka, shine nukisu ala ru'usihim. Wasu malaman suka ce sun manqalabu min lawmihim li anfusihim li ibadatihim lima la yaqdiru ala daf'i al'adha anhu. In an ce nakasa a Larabci, wannan nukisu din mabniyun ne lil majhuli, daga annaksu ne. Nakasa shine qalbu shay min halin ila hal, ka juya abu daga wani hali zuwa wani hali, daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Qalbu shay bi haythu yasiru a'lahu asfalahu shine asalin nakasu, ka juya abu sama ta koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. Summa nukisu ala ru'usihim, sai suka ainihin wato sun kuyar da kawukansu kenan, suka canja yanayinsu, abun ya shiga ransu, sun shiga damuwa, suna zargin kawukansu. Sai suke gaya masa sun kuyar da kawukansu, ba za su iya fuskantar su gaya masa ba. Laqad alimta anna hadhihi al-asnam la tantiqu, ai kai ka san waɗannan gumaka, ai kai ka san ba sa magana, ya ma zaka ce mu tambaye su? Fa kaifa ta'muruna bi su'aliha, abinda ba sa magana. Wannan umarni da ka mana kace mu tambaye su, wannan ya nuna kana mana izgilanci ne, suke ga Annabi Ibrahim, kuma yana nuna mana kana rena mana hankali. Dalilun ala annaka taskharu bi uqulina, kuma mu ba za mu karɓi wannan ba, ka rena mu kenan. Ya za ka zo ka tambaye mu ka ce mu tambaye abin da baya magana, kuma sai mun saukan maka da uquban da ka cancanta yau ɗin nan. To wannan yana nuna su da kansu sun yadda cewa suna bautar abin da baya magana. To daman nan ake so a zo. Annabi Ibrahim ya tabbatar musu cewa bai kamata su bauta wa abin da wato baya ji, baya gani, baya magana ba, kamar yadda ya faɗa can cikin Maryam, yana gaya babansa: lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Yaya zaka zo kana bautar abin da baya ji, baya gani, kuma bai isa ya wadatar da kai da komai ba? Wani irin Allah ne baya ji, baya gani, baya kaza, baya kaza, kuma zo ana masa bauta? Ya za ku rinka bauta wa wanda yake naƙisi? To dama abinda Annabi Ibrahim yake so su da kansu su tabbatar. To yau ga su sun tabbatar cewa waɗannan gumaka ba sa ji, ba sa gani. Shikenan, bayan sun gaya masa wannan, sun yadda cewa ba sa ji, ba sa gani, kuma ba sa magana, malam, ba sai suka koma kan barnarsu ba? Suka koma suka ci gaba da barnarsu, ba su ɗauki wa'azin da Annabi Ibrahim ya yi musu ba. Shikenan, sammamu alal kufri wad dalal.
Suka ci gaba da kafircin, suka ci gaba da watan, suka rena magana Annabi Ibrahim. Sun yadda suna bautan abu, an bauta wa abin da baya ji dan baya magana, an bauta. To kaga anan gurin ba bauta ne da ilimi ba kenan. Kenan wannan yana nuna mai bautar gunki ba yana yin bautan ne da ilimi ba. Laqad alimta ma haula yantiqun. Ai ka san waɗannan ba sa magana. Shikenan, shi kuma Annabi Ibrahim sai ya fara mai da musu da amsa da ta dace da su. Qala afata'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Ibrahim yake cewa mutanensa bayan ya shiga cikin kunci, yanzu za ku zo kuna bauta wa wani ba Allah ba, wanda ba zai muku amfani ba kuma ba zai cutar da ku ba? Yaya za ku zo kuna bautan wani Allah? Tatrukuna ibadat Allah alladhi khalaqakum wa ta'buduna ghayrahu asnaman la tanfa'ukum bi shay'in min an-naf'. Ku bar bauta Allah, ku zo kuna bautar gumakan da ba za su amfanar da ku da komai ba, alhali Allah shine mai amfanar da ku, shi yake muku kaza, kuma kuna bautan abin da bai isa ya cutar da ku ba. Ai ya kamata ka bauta abin da in baka yi masa ba zai maka ba daidai ba. Amma gunkin nan baya ji baya gani, to ya zaka zo kana bauta abin da inda ka ki bauta masa ma bai isa maka komai ba? Sannan ya ainihin wato ya gaya musu wato ta hanyar zargi, ya musu amfani da kalmar uf, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Wannan uf din ismu fi'il mudari ne, bi ma'ana at-tadajjur ko kaman at-tadajjur. Su wani kalma ne da zaka yi amfani ka ce kaman tur da abin da kuke bautawa. Asalin uf din sautul mutadajjir ne, haka Larabawa suke cewa, min istiqzar shay. Idan ka ga wani abin da baka so ka ce kash, kamar ka ce tur da wannan abu, kai Allah wadarai da wannan abu. Uffin lakum, tur da ku, walima ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bautawa ba Allah ba. Kamar ka ce suhqan da qubhan lakum, duk yana iya fassara su. Uff, uff, suhqan, uff, qubhan, duk wannan kalma ce ta nisanta, kalma ce ta kyama da abin da kuke bautawa. Kuna wuce gona da iri, kuna bautar abin da bai cancanta a bauta masa ba. Afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Malamai suka ce anan shi ya halatta wani lokacin mai wa'azi in ya ga an yi ba daidai ba yayi zafi. Kun ga anan gurin Annabi Ibrahim ya yi zafi, amma na gaya mana a karatun baya ya tafi a hankali a hankali a hankali, daga baya ya ɗauki zafin ya buɗe musu wuta. To tur da ku da abin da kuke bautawa wanda bai cancanta a bauta masa ba, ba ku da hankali ne? Fatarji'una ila ibadati llahi al-wahid al-qahhar, ba ku da hankalin da za ku dawo ku bauta wa Allah shi shi kadai mai rinjaye tabaraka wa ta'ala. Yayin da Annabi Ibrahim ya musu wannan, ya kai wannan haddi, malam, sai girman kai ya kama su, sai su ma suka ɗebi iska, sai rai ya ɓaci, ya shiga damuwa, su ma sun shiga damuwa. Kamar yadda duk wani wato mai ɗagawa jahili idan ransa ya ɓaci to tasarrufinsa bai da kyau. Idan Allah ya jarabe ka haɗu da jahili, ransa ya ɓaci, yazo zai maka hukunci, to za ka sha wahala gaskiya. Allah raba mu da hukuncin jahilai. Galiban shi jahili mai ɗagawa yalja ila wato alquwwa alghashima. In bai da hujja, bai da dalili, to zai amfani ne da ƙarfi ya ci mutuncinka. Dama yanzu ba maganar hujja ake nema, kawai magana ce ta a ci mutuncinka, a tozarta ka. Ku gane wannan, ku fahimce shi a rayuwa. Lokacin da ka kai mutum bango, ka ƙure shi, ba yi da hujja, ba yi da dalilin da zai maka wani abu, to kuma ya fi ka ƙarfi, watakila mai mulki ne, watakila mai sarauta ne, watakila mai dukiya ne, to kuma ga jahilci da rashin sanin addini yana tattare da shi, to zai yi amfani da damar da yake da ita ya ci mutuncinka ko ya halaka ka ko ya ma duk abin da zai ma. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta me? Ta ɗan adam. Kenan kai mai ilimi ne, kai mai karatu ne, lokacin da ka shiga wannan situation din sai ka ce kai wannan mutumin fa in ban kauce ba zai mun ba daidai ba, saboda ya fi ka dukiya, Ya fi ka mulki, ya fi ka kaza, fi ka kaza. Na'am, kana da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai baka kariya, amma ba a hana su. Ya kamata mutum ya zama mai basira. Kar ka zo ka tinkari wanda ya fi ka ƙarfi ka ce za ka yi faɗa da shi. Ka san yadda za ka yi ka kauce don ka ci gaba da rayuwa daidai gwargwado, ka juya al'amarin, ka dai isar da saƙon da za ka isar, amma ba jarunta ba ne ka je ka jefa kanka cikin halaka. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Shikenan, bayan ya gaya musu wannan ya ce afala taqiluna, ba ku da hankali ne? Sai suka ce to, har abun ma ya kai ga za a rinka gaya mana ba mu da hankali. Allah rama, me suka ce a gaba?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
To, an tashi daga maganar hujja ko dalili, kuma yanzu an zo ana maganar fawa da ƙarfi. Allah sa ana fahimtar jawabin nan. An tashi daga maganar dalili. Idan ka ga ana zuwa kotu, har ana zuwa wajen alkali, ana ta wani dogon shari'a, ana kaza, to akwai ƙanshin watakila akwai dalili ne, ko akwai abin da ake tsammanin za a iya kawowa fi akhir mataf a kayar da kai. Amma masu mulki, masu ƙarfi, ai murkusa ake yi. Annabi Ibrahim a gabansa suka ce da shi harriqu, ku bunka masa wuta ku ƙone shi. Ba wai fa a kashe shi ba, a ƙona gawarsa, ba wai a kama shi a masa duka ba, a'a, saboda tsabar ransu ya ɓaci, ya hana su bautar wani abin da bai cancanta a bauta masa ba. Sakamakon shine suka ce harriqu wansuru alihatakum, ku ƙone shi, ku taimaki allolinku, shine wansuru alihatakum. To, kaji allolin ma sai an taimake su. In kuntum fa'ilina, in ku masu aikata haka ne. Wannan ba su da hujja, ajazu an muqara'ati hujjati bil hujja kenan. Kuma sun gane Annabi Ibrahim ya fi ƙarfin su a wannan tattaunawa. Da haka sai suka ba da doka a bunka masa wuta. A lokacin babu wata uƙubar da tafi a sa mutum wuta, kuma haka ne har yanzu. Da a sa ka a wuta a ƙona ka, malam, Allah kiyaye, to gwanda a sa kunamar bindiga a harbe ka kwab ɗaya. Haka da a sa wuka a yanka ka yankan rago, to gwanda a harbe ka da bindiga harbi ɗaya ka mutu. Da a sa ka a ɗaure ka a bayan mota ana jan ka a ƙasa har ka mutu, to gwanda ainihin wato a murƙushe ka, a soke maka maƙogwaronka, a kashe ka, ranka ya fita, ya fi sauƙi. Wato waɗannan mutanen mugaye ne matuƙar mugunta. Kaga idan suka jefa shi a wuta, kafin ya mutu zai yi ta birgima a cikin wutan nan, ihu zai yi, kuka zai yi, tsalle zai yi, gudu zai yi, sai ya sha wannan wahalar kafin ran ya fita. Shi yasa babu mutuwar da take bata da daɗi irin mutuwar gobara. A ce mutum yana cikin ɗaki yana kallon wuta tana tashi, yana ihu yana kuka, a taimaka, a taimaka, har wutan nan tururinta ya buge shi yana cikin wannan ɗakin, har ya zo ya iso inda yake yana kallo har ya ƙone. Malam, kada a tambaye ka labarin yaya wannan mutuwar take. Da za a tambayi wanda ya mutu da wuta ta ƙona shi, da yana dawowa da rai ya yi maka bayanin yadda ya mutu, to mafi munin mutuwa shine mutum ya ƙone. Ba ta da daɗi, ko gobara a gida ko mota ta kama da wuta. Ana ba da labarin wani haɗari da aka yi wata rana, wata shekara, wasu bayan Allah suka gabza wani haɗari, sai mota ta kama da wuta. An zo ana neman taimako, ga sunan ana kallon su suna ihu a zo a taimaka musu, amma wutar ta kama motar ta yadda masu kawo taimakon ba za su iya zuwa gurin ba.
Wani ana ganin gashi ya fito, rabinsa ya fito, yana miƙo hannunsa. Wani bawan Allah ya je ya ƙoƙarin ya taimaka masa, shi ma ya miƙa hannu, wai yana tsammanin zai iya fizgo shi. Kaga da ya riƙe shi, da yake riƙon mutuwa ne, ai shi wanda ya kai taimakon shi ne zo yana ihu yana "Wayo Allah, ku taimake ni." Wancan kam ya riƙe shi iya riƙuwa, don haka da ya riƙe shi ya ƙi sake shi, ya ƙone shi ma. Wannan wanda ya zo ne ba da taimakon shi ma ya ƙone. Su ma waɗanda za su ba da taimakon ba su iya zuwa wurinsa ba saboda wutar ta yi ƙarfi. Wato wannan mutuwa ce ta abin tausayi ƙwarai da gaske. So Annabi Ibrahim iya keta, iya mugunta, sun gama kura malejin yadda za su yi su wulaƙanta shi, yasa suka ce a ƙone shi. In kuntum bi haqqin turiduna an tansuru alihatakum, idan har da gaske kuna so ku taimaki allolinku, wato taimako na haƙiƙa, to ku ƙona Ibrahim wato da wuta. Imam Zamakhshari a cikin littafin tafsirin al-Kashshaf ya ce sun haɗa ra'ayinsu lima ghalabu bi ihlakihi, wato sun haɗa ra'ayinsu da akan abin da suka tabbatar cewa za su halakar da shi. Sun kuma yadda cewa in dai hujja da hujja ne, to Ibrahim ya fi ƙarfinsu. So babu abin da za su yi maganinsa irin su bunka masa wuta. To waye ya ce a ƙona shi ɗin nan? Wani ne da ake ce da shi Namrud. Abdullahi dan Umar yake cewa Namrud din na rajulin ne min a'rabil ajam, wani mutum ne cikin Larabawa wa ajamawa, cikin ajamawa mutanen, wato kamar ka ce ba ajame ne. Ya ce ya zaɓi ya ƙona Ibrahim saboda shi ne mafi munin hukuncin da zai iya yi wa ɗan adam a wannan lokaci. To amma kuma ya tabbata a hadisi, la yu'adhabu bin nar illa rabbun nar, bai halatta wani wa uquba da wuta ba in ba ubangijin wuta ba. Shi yasa lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib wasu suke cewa shi Allah ne, ya fusata yake kona su, sahabbai sun masa inkari. Sayyidina Ali bin Abi Talib cewa bai kamata kake kona mutane ba, dan ba mai yin azaba da wuta in ba ubangijin wuta ba, shine Allah. Shine Allah tabaraka ta'ala suranta mana su sun yi abin da za su yi. Na wani lokacin Allah yakan barka cikin ibtila'i, ka fada hannun mugu ya maka duk muguntan da zai maka, amma ka samu taimakon Allah. Shine Allah ya ce kulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, dama wutan ba ta Allah ba ne, kuni bardan, ki zamanto sanyi, wa salaman, kuma sanyin mai aminci da aminci, ala Ibrahim, wato ga Annabi Ibrahim, Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yadda abin yake, mutane sun tara itace, kuma yadda Imam Bagawi, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa ya yi bayani da sauran malaman tafsiri, suka tattara itace. Ɗaukar lokaci aka yi mai tsawo ana tara itace. Aka ce kowa gida gida, sai aka ce a kawo itacen da za a kona Ibrahim. Mace mai ciki sai ta kawo gudunmawarta, ta ce ga kuma na ɗana na ciki na, shi ma icen da za a kona Ibrahim. Suka hura wuta, kuma bayan sun gama hura wutar suka kasa zuwa yaya za su yi su ɗauke shi su kai shi, su ce ya je ya shiga kuma ba zai yi ba. Ya za a je ya shiga? Su kore shi ba zai kori ba, komin yawansu, sai dai su tafi tare. Kawai wani shaidani ya ce ai akwai tuna, akwai abin da za a yi, a samu igiya a yi majaujawa ko sarƙa a ɗaure shi, a wana a wana a wana, kamar yadda zaka ɗaura dutse mai nauyi, ka wana ka wana ka wana, a gulla shi. Hakan suka yi, shaidan ya ba su wannan tunani. Haka aka kama Annabi Ibrahim aka tsunduma shi a wannan wuta. Yana dira, Allah ya ce wa wuta ki zamanto sanyi, kuma sanyin mai aminci. Ka san sanyi idan ba shi da aminci to zai maka illa. Sanyi in bai haɗu da aminci ba zai maka illa. To sanyi ne amma sai aka sa masa aminci a ciki. Gashi zuwa ido suna ganin wuta ce mai ci, amma Allah ya mayar masa a jikinsa sai ya ji ta sanyi. Kamar yadda zaka kunna air condition ka ji daɗi, to kai da ya mafi air condition. Air condition ai tana da illa, ba ta da salam, ba za a ce tana da salama ba, tunda ita ma sai ka bi a hankali, in ba ka ba za ta kassara ka. To ta Annabi Ibrahim, masha Allah tabarakallah, wato wani irin sanyi ne mai aminci irin na gidan aljanna.
Ya zamanto zatu bard bi qudratina wa zatu salamin ala Ibrahim. Kuma sai wutar ta zama kamar yadda Allah ya ba da umarni. Allah kenan, badi'us samawati wal ard, wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Makirkirin halittun sammai da ƙasai shine in ya nufaci abu ya kasance, kawai sai ya kasance. Wannan shine zai tabbatar maka da ma'anar inna Allah ala kulli shay'in qadir, ko wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Yau ka duba, wuta ce a zahiri, amma Allah ya mai da ita sanyi da aminci. Shi sa ka kwantar da hankalinka, duk ramin da za su yi ƙoƙarin tona maka, kai dai ka ci gaba da yi, ci gaba da tafiya, nemi gaskiya, nemi taimakon Allah. Za su yi ta tona maka, Allah Ubangiji yana daɗa kare ka. Duk wanda ya riƙe gaskiya a rayuwarsa da mu'amala ta gaskiya, insha Allahu Allah ya yi alkawarin zai taimaka masa. Kar ka ji tsoron ɗan adam, kar ka ga cewa shi yake da rububiya a hannunsa, shi zai maka duk abin da ya ga dama. Ka tuna kuma ko ya maka abin da ya ga dama, akwai Allah kuma sai ya ga dama abin ya tasiri a kanka. Nawa ne ake shirya wa mutane sharri amma Allah yake kare su? Nawa ne za a kulla maka bala'i amma kuma Allah baka tsaro na musamman? So idan ka riƙe Allah, duk yadda za su yi ma, za su yi ta bugawa, sai dai su ganka a raye, su ga kawai ƙara lafiya kake da haske da ni'ima. Su kuma can suna kwanan binne-binne, suna ta kulle-kulle. Wa min sharrin naffathati fil uqadi, Allah kiyaye mu, masu kulle-kulle, masu tofi, masu neman sharri. Kai ka riƙe Allah, ka riƙe tauhidi, wallahi Allah zai taimake ka. Kawai abin da ake da buƙata, ka yadda Allah ne mai yi. Haka Allah Ubangiji ya hawwala wannan wuta daga zafi ta koma sanyi. Me yasa? Sai ga Annabi Ibrahim ya fito, ta gama konewa kuma haka ma fa sai suka sashi a rami. Bayan wutan kuma a bunka shi a cikin rami, wutar ta faro ta cikin rami, sannan samanta aka sa wuta ta ƙone, toka, iska ta abin nan ƙul, sai ga Annabi Ibrahim ya fito. Namrudu ya tambaye shi, ya ce, "Ibrahim?" Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Yanzu kai ne?" Ya ce, "Kwarai kuwa." To yanzu wannan bai isa ya sa mutanen Annabi Ibrahim su yi imani ba. Amma ka rabu da kafiri, ka rabu da mushriki, ka rabu da arni, yana da wahalan sha'ani. Shiriya Allah ce, Allah ne yake sa ta a cikin zuciya, yake ba da taufiki da dacewa. Shi yasa kullum muna roƙon ya muqallibul qulub ko ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya mai jujjuya zukata, ka juya zukatan mu akan yi maka da'a. Allah yake cewa wa aradu bihi kaidan, lalle sun yi nufin kaidi, sun yi nufin makirci. Na yi mana bayanin kaidi, mutum ya yi kwance-kwance, ya nufaci wani abu na sharri a ɓoye, yana neman ya kifar da kai. Aradu bihi kaidan, Allah ce faja'alnahumul akhsarin, sai muka sanya su suka zamanto masu khasara. Khasaran nan ko dai diniya ko duniyawiya, ko ta addini ko ta duniya. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa. A taƙaice, wasu malaman suka ce lokacin da aka zo da Annabi Ibrahim ga wuta, mala'iku suka ce da shi, "Ya Ubangiji, a wannan lokaci," mala'iku ke faɗa Allah, "babu wani bawa da yake maka bauta irin Annabi Ibrahim. Gashi nan za a ƙone shi ƙurmus, kai mana izini mu taimake shi." Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, idan ya nemi taimako da wani daga cikin ku, ku taimaka masa. Idan bai kira wani ba ni ba a lokacin da ya shiga wannan yanayi, in dai bai kira wani ba, ni kaɗai ya kira, to ni na fi kowa sanin halin da yake ciki, zan taimake shi, kuma ana waliyuhu, ni ne waliyinsa, ku ƙyale ni, ni da shi. Fa huwa khalili, laysa li khalilun ghairu. Badadi na ne, ba da badadi in ba shi ba. Waɗannan maganganu duk malaman tafsiri suke ta kawo har zuwa ƙarshe. Amma wasu malamai suna cewa, kamar yadda aka kawo wata magana, an ce Annabi Ibrahim, mala'ika ya ce da shi, "Kana da buƙata?" Ibrahim ya ce, "A, ban da buƙata gare ka, ina dai buƙata a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala."
Har mala'ika Jibril ya ce da shi, to yaya baka tambaye shi ba? Sai ya ce, ai Allah ya fi ni sanin halin da nake ciki, ba sai na roƙe shi ba, ba sai na roƙe shi ba. To wasu malamai sun yi magana akan wannan isnadin yana da rauni, bai inganta ba, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Imamu Al-Alusi. To shine sai Allah yake cewa dai daga ƙarshe dai ya kuɓutar da Annabi Ibrahim. Bai ce
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ya ce muka kuɓutar da shi, wa najjaynahu, muka kuɓutar da Ibrahim, wa Lutan, muka kuɓutar da Lutu shi ma. Lutu din shi dan gidan dan uwan Annabi Ibrahim ne. Annabi Lut dan gidan dan uwan Annabi Ibrahim ne. Wasu malaman suka ce Annabi Lut dan gidan baffan Annabi Ibrahim ne. Shine Allah ya ce muka kuɓutar da Ibrahim din da shi da Lut ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka, ita ce ƙasar Sham. Muka masa albarka, muka kuɓutar da shi, muka ce koma ƙasar Sham. A bisa zance wato mafi inganci, mun fitar da shi da shi da Lut. Shi Lutun bai shiga cikin wuta ba, amma da aka zo tseratarwa sai aka hada da Lutu, aka ce kai ma bi shi duk ku tafi ila al-ardi allati barakna fiha, wadda Allah ya sanya ta zamanto mahbatan lil wahyi kenan, wa mab'athana lirrusuli, kuma inda Allah tabaraka ta'ala zai turo wasu manzanni mudda tsawila. Ita ma wannan ƙasar Sham a wannan lokaci Allah ya sa mata albarka da alkhairai da dukiya da 'ya'yan itace lokaci mai tsawo, kamar yadda kowa ya san tarihin ƙasar Sham wato a musulunci. Wannan ayar da Allah ya karanta mana, wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, wanda muka albarka ga bayi wato talikai, tana nuna mana wato hijirar Annabi Ibrahim tare da Annabi Lutu kenan. Kamar da suka zo yin hijira za su bar wannan guri da aka yi wannan abin kenan, ba shi kaɗai ba ne, da shi da Lutu ne. Daga ƙasar Iraki ne wannan kisan abin da ya faru na ƙona shi Annabi Ibrahim daga Iraq ne, wanda a nan suke zaune, shi ma Lut ɗin a nan yake kenan. Wannan kuma yana nuna mana Allah yana iya tada annabi sama da ɗaya a zamani ɗaya a wuri guda, ko ba ka ba ne? Wancan yana mandakinsa, wannan ma yana mandakinsa. Daga Iraki ilal ardi allati barakna fiha sai aka mai da su Sham. Me yasa aka mai da su? Saboda su gudu da addinin su. Wannan yana nuna idan ka zauna a wani guri aka takura maka baka iya yin addini, to ka bar gurin ka canja gari. Idan wata ƙasa baka samun sakewa ka yi wa Allah bauta yadda ya kamata, to ka bar ƙasar ka koma inda zaka bauta Allah sosai. Ko wani gari an takure ka baka samun yi wa Allah bauta, akwai matsi, sai ka yi hijira. Wannan shine abin da ake cewa hijira din. An ki a barka ka bauta wa Allah yadda ya kamata, to sai a ɗauke ka, sai ka tashi daga gurin ka koma ainihin wato inda ya kamata, inda za ka samu sauƙi. Shikenan, dan gudu da addininsu. Lokacin da mutanen Annabi Ibrahim suka yi ƙoƙarin ƙone shi, suka yi iya duk ƙoƙarinsu, Allah ya lalata kaidinsu, Allah ya lalata makircinsu, ya raba shi da sharrinsu. Wannan yana da nuna mana in dai mutum ya tsaya ya yi wa Allah aiki, to shi kuma Allah shine yake ɗaukan nauyin taimakonsa. Allahu akbar. Duk wanda ya tsaya wa Allah, ya yi wa Allah aiki, ya yi wa addinin Allah aiki, ya taimaki al'umma saboda Allah ba don wata manufa ba, to za a yi ta masa sharri da makirci, shi kuma Allah shi yake ɗaukan nauyin kare shi. Wannan kar ku ɗauke shi akan Annabi Ibrahim kawai, a duniya gabaki ɗaya duk wanda ya nufaci bayan Allah da sharri, Allah shi kuma ya ɗauki nauyin kare su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani a wasu ayoyin da suke makamantan wannan, fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Annabi Lut yayi imani da shi kuma ya ce ni mu hijira ne zuwa ga Ubangiji na, lalle shine al-azizu al-hakim. To bayan nan me Allah ya ce malam?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Ya ce wa wahabna lahu Ishaqa, sai kuma muka bashi. In ka duba wani lamarin Allah, mutumin da aka kuɓutar da shi da fa ƙone shi za a yi kurmus da wuta, Yanzu ya yi hijira, sai ma gashi ma ana maganan ma Allah ma ya bashi 'ya'ya ma, rayuwa ta canja, al'amura sun kwanta. Dama fa inna ma'al usri yusra, duk lokacin da ake cikin kunci akwai sauƙi. Sai muka bashi Ishaqa, muka bashi Yaquba, wato wannan nafila a matsayin ziyada, ƙari. Amma bayani ne ni'matan ukhra min an-ni'am allati an'ama Allah subhanahu wa ta'ala biha ala Ibrahim. Ni'imomin da Allah ya wa Ibrahim suna da yawa, to amma wannan yana daga ciki ni'imomin da ya masa. Annafila din ana nufin ziyada, ƙari kenan. Shi yasa aka ce da salloli na sunnoni aka ce da su nafila, saboda na ƙari ne bayan na farilla kenan, lianna ziyadatu ala salawati al-mafruḍa. Ishaq dan gidan Annabi Ibrahim ne, Yaqub kuma dan gidan Annabi Ishaq ne. Ku gane yadda zancen yake, gobe in Allah ya so yadda za mu ƙarasa bayani. Allah ce wa kullan ja'alna salihina, wa kullan dukkan su gabaki ɗaya waɗannan da muka ambata, Ibrahim da Lutu. Kar ku manta mun kira Ibrahim kuma mun kira Lutu. Lutu kuma na gaya muku ɗan gidan baffan Annabi Ibrahim ne, ko ɗan gidan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Kaga yana gaba da Annabi Ibrahim, wato Annabi Ibrahim yana gaba da shi kenan. Sannan da Ishaqa, Ishaq a ɗan Annabi Ibrahim ne directly, shine Ishaq ibn Ibrahim. To Annabi Yaqub fa, Annabi Yaqub shine baban Annabi Yusuf, shi kuma Annabi Yaqub ɗan gidan Annabi Ishaq ne. Kenan Annabi Yaqub jikan Annabi Ibrahim ne. Yanda salsalar take, Ibrahim sai Ishaq, Ibrahim ya haifi Ishaq, Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub kuma shine ya haifi Yusuf. Wannan haka salsalar take. Shi yasa ake cewa Annabi Yusuf annabi dan annabi jikan annabi tattaba kunnan annabi. Haka tsarin yake. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a matsayin wato bayi ne dukkan su gaba ɗaya, wa kullan ja'alna salihin, dukkan su ɗaiɗaikun da muka ambata ɗin nan dukkan su salihan bayi ne, mutane ne na ƙwarai. Ai ja'alna afrada salihin, ta yadda muka datar da su bi an waffaqnahum lima nuhibbuhu wa narda wa sharrafnahum, muka girmama su bin nubuwati wa risala. Sai ya ce kuma mai malam?
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Na'am.
وكانوا لنا عابدين.
Waɗannan bayan Allah da aka ambata dukkansu da aka ce salihai ne, annabawa ne, ya ce wa ja'alnahum a'imma, muka sanya su zamanto shugabanni, jagorori, limamai. Shine a'imma, manyan mutane, yahduna bi amrina, waɗanda suke a'imma ne fil khair, suna shiryar da mutane. Yahduna bi ma'ana yurshidun, suna shiryar da wasunsu zuwa ga addinin haq bi sababi amrina lahum bidhalik, saboda mun yi musu umarni da su shiryar da mutane. Waɗannan aikin su wa'azi, waɗannan aikin su da'awa, waɗannan aikin su su ɗora mutane akan daidai. Kaga duk wanda Allah ya taimake shi yakan ya hau kan hanyar da'awa, hanyar karantarwa, hanyar fuskantarwa, hanyar irshadi. In an yi daidai, in an yi ba daidai ba ya faɗa, in an yi daidai ya yaba, ya ɗora mutane akan hanya ta ƙwarai, to ya hau hanyar annaba da manzannin Allah. Wannan hanya ce mai tsada, ba kowa Allah yake ba shi wannan ba, kuma ba ta da abin da ya fita matsayi da daraja a cikin al'umma haka a wajen Allah. Yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane, suna yin wa'azi wato da umarninmu, saboda mun yi musu umarni. Malamai suka ce duk wanda ya zama jagora a cikin mutane to ya kamata ya zama yana faɗakar da su. An umarce shi da ya faɗakar, tunda ka zama jagora to kai musu faɗa in sun yi ba daidai ba, in sun yi daidai kuma ka yabe su, ka karfafe su a kai. Kada mutum ya zama yana yin nauyi da yin sakaci wajen kiran mutane zuwa ga daidai. Kai sai shugabancin kawai, sai dai a ta girmama ka, amma baka hana mummuna. Wannan shine sifar wasu daga cikin shugabanni da ake da su a wannan zamani. Mutum kawai yana ɗaukar rigar shugabancin, yana cin more shugabanci da shi da 'ya'yansa da tattaba kunnensa da al'umma gabaki ɗaya suna cin moriyar wannan, amma kuma baya taimakon al'umma wajen faɗakar da su.
Wanda wajibi ne ga duk wanda yake shugaba, in ya ga ba daidai ba ya yi faɗa, in ya ga daidai kuma ya mai ya yaba. Allah ya ce mun yi musu wahayin fi'il alkhairati, auhayna ilaihim bi an yaf'alu ta'at, su rinka aikata da'a, su yi umarni kuma da mutane su aikata kyakkyawan aiki irin wanda suka aikata. Mun ce da su iqamar sala, su tsaye da sallah, wa ita zakka, su ba da zakka. Ashe zakka tsohuwar abaci, har su waɗancan ma an ce su ba da zakka kenan. Yuqimu sala, ashe sallah babbar abaci, har su Ibrahim, har su Yaqub, har su Ishaqa. Ashe kai da kake sallah yanzu ba aikin banza kake ba, kuma ka sani kayi koyi da abin da manyan mutane suke yi. Allah ka dawwamar da mu akan sallah, a bayar da sallah, a bayar da zakka, kuma a yi aiki mai kyau, wa iqama salati wa ita zakka. Sannan kuma Allah ya ce waɗannan bayi ne gare mu masu yi mana, wato wa kanu lana abidina, masu yi mana bauta mu kadai ba tare da suna haɗa mu da wasu ba, shine wa kanu lana abidin. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada akan sa, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.